أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa manzanmu, annabinmu, shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Asiratun Nabawiyya kama ja'at fil ahadithi as-sahiha na Imam Ash-Sheikh Muhammad Alhamd Abdallah Suwayyani. Kuma muna cikin karatu a juz'i na biyu. A yanzu yau shine darasinmu na 67 kenan. A darasi da ya gabata muna bayani akan abin da ya faru da manzo Allah sallama bayan dawowarsa daga Ta'if. Yana zaune a cikin ɗakin Ka'aba sai mala'ika Jibrilu ya zo gare shi. To yanzu za mu ci gaba akan wannan matsala. Mun karanta cewa mala'ika Jibrilu ya sauko ya samu manzo Allah sallama a nan a ɗakin Ka'aba, ya ɗauke shi, ya sa wuƙa za mu ce, ya tsaga ƙirjinsa zuwa har ciki inda ya fi laushi. Aka je aka wanke ruwan cikin da Zamzam, aka mayar aka ɗinke. Kaga wannan shine tsaga jikin manzo Allah sallama da aka yi na biyu aka sake. To a cikin wannan bayan an gama an dawo, sai kuma wato bayan an tsaga jikin nasa sallama aka wanke, sai aka cika shi da hikima da kuma ilimi. Shi yasa zaka ga har yau abin mamaki, abubuwan da manzo Allah sallama yake faɗa na ilimi har yau ɗan adam bai iya ƙure shi ba, sai dai kawai ya ɗebi abin da ya ɗiba ya amfani da shi ya bar sauran na gobe su ma in sun zo za su samu nasu rabon. Sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce albarak. Bayan an yi wannan sai mala'ika Jibrilu a hadara haiwanan gariban liyarkabahu sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu sai zo da wata dabba abin hawa mai abin mamaki domin manzo Allah sallama ya hau. Fa wasafahu wa qala wa utitu bi dabbatin abyad duna al-baghli wa fawqa al-himar. Sunan dabbar albarraq. Annabi sallama ya kwatanta wannan dabba ya ce an zo min da dabba fara wacce take girmanta bai kai alfadari ba, amma kuma ta fi jaki tudu kaɗan. Sunanta albarraq. In kun duba ma'anar albarraq, ai daga albarq, walƙiya, ma'ana dabba ce mai tafiya kamar walƙiya, saurin walƙiya irin saurin tafiyar ta kenan. Wa da an utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil barraq, bayan an zo manzo Allah sallama da wannan buraka, da Hausa ana ce mata buraka, lailatan usre bihi, wannan daren da aka ɗauke shi aka yi tafiya da shi, ya ce a musrijan muljaman. Ita wannan dabba an ɗora mata sirdi kuma an sa mata linzami. Fayaqul fastas'aba alaihi. Lokacin da manzon sallama zai hau wannan dabba, sai dabbar ta ɗan nemi ta bijire masa, irin bata san shi ɗan nan ba. Kun san gaddamar dabbobi. Faƙala lahu Jibrilu alaihi salam, sai annabi mala'ika Jibrilu ya ce wa wannan dabba buraka, ma hamalaki ala hadha, me yasa kika yi wannan? Wallahi ma rakkabaki khalqun qattu akramu ala Allah azza wa jalla min. Ke buraka, ki saurara ki ji, duk irin bayan Allah da kika ɗauka a bayanki, baki taɓa ɗaukan wani mutumin da yake da daraja kamar wannan a wajen Allah ba. Farafada arakan, wannan taguwa sai hawaye ya zubo daga idanta. Allahu akbar, Allahu akbar.
Malam ya ce, amma sur'atu hadha al-baraq fa yaqulu sallallahu alaihi wasallam innahu yada'u hafirahu inda muntaha tarafihi, inda muntaha tarafahu. Irin saurin wannan dabba shine iya inda idanta ya hango nan za ta ɗora kafarta. To ka tambayi kanka, ina ne inda idan nata yake hangowa? Ai ba wanda ya sani, tunda ba dabba ce irin tamu ba, dabba ce ta inna ma amrahu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ba wai dabba ce da aka haife ta ba, Allah ya halicce ta, ya ba ta wannan aikin. Shi sa malam ya ce, wallahu a'lamu bi muntaha ma yasilu ilaihi tarfuhu wa basaruhu, lakinnahu yabdu ba'idan jiddan. Allah kaɗai ya san ina ne inda ganin nata yake karewa. A taƙaice dai, takunta taku ne mai tsawon gaske. Yadullu ala zalika anna zamanar rihla khariju miqyasul bashar. Wannan lokacin da aka yi wannan tafiyar ya wuce lissafi irin na ɗan adam. Yaqulu Hudhaifa radiyallahu anhu, utiya sallallahu alaihi wasallama bil baraq. Yace an zuwa da manzo sallama da buraka, wa huwa dabbatun abyad, dabba ce fara, fawqa al-himari wa duna al-bagl, ta fi jaki tudu amma bata kai alfadari ba. Falam yazaya la zaharahu huwa wa Jibril hatta intahat ila baitil miqdas aw muqaddas, ila baitil muqaddas. Mala'ika Jibrilu da shi da manzo sallama suna kan dabbar. Kun san mala'ika Jibrilu ya hau dabba ne don haka Allah ya shirya, amma girman sa dama ya wuce wannan ai, kawai dai dan dai haka Allah ya so ai. Suna kan dabba ba su gushe ba sai ga su a masallacin Baitul Muqaddas, shine inda ake ce Jerusalem a yau. Hadha ma jaa anil barraq. Yace malam haka bayani ya zo game da wannan abun hawa mai suna buraka. Albarraqu alladhi nasaja hawlahu alkazzabun alkathira. Wannan burakar fa makareta sun yi zane a kansa da yawa. Faƙalu inna lahu ra'asun adami, wasu suna cewa ai jaki ne mai kai irin na ɗan adam. Wa arafan minan lu'ulu, kuma za a gane shi da wato yana da launi irin na lu'ulu'i. Wa uznaini min zamradi, sannan yana da kunne biyu wanda aka yi su daga zamradi. Wa gaira zalika min al-akadhib, da ƙarairayi da aka yi ta yi. Al-buraqu bi ikhtisarin dabbatun akbaru min al-himari wa asgaru min al-bagl. A taƙaice dai ita dai wannan dabba buraka dabba ce tudunta ya fi na jaki kuma bata kai alfadari ba. Abyadul laun, kuma launin ta fari ne. Wa khutwatihi tasulu ila aqsa nuqtatin yastati'u mushahadatiha, kuma tafiyarsa yana ɗora ƙafa ne inda idansa tsawon ganin idansa ya tsaya. Rakibahu sallallahu alaihi wasallama wa fi thawanin idha bihi fil ardi muqaddasa. Malam ya ce a cikin sakan hawan dabbar ke da wuya, a cikin sakan sai ga su a Baitul Muqaddas. Ka duba tafiya sama da kilomita 2000, amma nan take cikin sakan sun iso. Sun iso ina? Al'ardul muqaddasa, garin nan mai tsarki, wato Masjidul Aqsa, inda Masjidul Aqsa yake. Wa fi tariqihi sallallahu alaihi wasallam ila al-Masjidil Aqsa marra ala Musa wa huwa yusalli fi qabrihi. A arwaito cewa a wannan lokaci da manzon sallama yake tafiya, ya wuce Annabi Musa a cikin kabarinsa yana sallah. Fa awthaqa sallama ad-dabbata, da suka iso Baitul Muqaddas jikin masallacin, sai Annabi sallama ya daura dabbar. Wa fi dhalika yaqulu sallallahu alaihi wasallama farakibtu hatta ataitu Baitul Muqaddas. Yace sai na hau wannan dabba har sai da ta zo da ni Baitul Muqaddas. Farabattuhu bil halaqati allati yarbutu biha al anbiya. Da na zo sai na daure ta a jikin tirken da sauran annabawa da suka hawo dabbar in sun zo inda suke daure ta, nima a gun na daure ta. Thumma dakhaltu al masjida fa sallaitu fi rak'atayn. Na shiga masallacin Masjid al-Aqsa na yi sallah raka'a biyu. Thumma kharajtu, sa'anan na fita, Faja'ani Jibril alayhi salatu wasalam bi ina'in min khamrin wa ina'in min laban. Sai mala'ika Jibril ya zo min da ƙoƙo guda biyu, ɗaya ƙoƙon cike yake da nono, ɗaya kuma cike yake da giya. Ɗaya cike yake da giya, ɗaya kuma cike yake da nono. Fakhtartu labana, sai ni na zaɓi nona. Faƙala Jibrilu: ikhtarta alfitra. Lalle Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zaɓi abin da ya dace tun fil azal. Thumma araja bina ila sama. Bayan wannan sai mala'ika Jibrilu ya haura da mu samaniya. Yanzu ba da buraka aka yi ba, ko kuma da burakar aka yi, wallahu alamu, amma dai ya ce sai ya haura da mu. Da ya haura da mu, fastaftaha Jibrilu faqila lahu: man ant? Da ya wuce wannan duniyar zai shiga cikin sama ta ɗaya, a gina ne da baƙin ƙarfe da ƙofa a rufe ki. Sai ya buga, ya ƙwanƙwasa, aka ce: waye? Ƙala Jibril, ya ce Jibril ne. Sai mai gadin ƙofar ya ce: wa man ma'aka, kai da waye? Ƙala Jibrilu: Muhammad. Sai Jibril ya ce: ni ina tare da Muhammad ne. Ƙila, sai shi mutumin ya ce, mala'ikan ya ce: wa qad bu'itha ilaihi, har an aika masa ne? Ƙala Jibril: qad bu'itha ilaihi, lalle an aika masa, ma'ana har lokacinsa yayi na zuwa a matsayinsa na manzo. Aka ce eh. Fa fataha lana, sai buɗe mana ƙofa. Fa idza ana bi Adam qa'idun, ala yaminihi aswada wa ala yasarihi aswada. Da aka buɗe mana sama ta ɗaya muka shiga, sai ga Annabi Adamu zaune, gefensa ga tarin jama'a ta dama, haka kuma gefensa ta hannun hagu nan ma ga tarin jama'a. Shikenan, idza nazara qibla yaminihi dhahika, idan shi Annabi Adamu ya kalli gefen damansa sai ya dariya. Wa idza nazara qibla yasarihi baka, in ya kalli ɓangaren hagu kuma sai ya kuka. Faqala: marhaban bin nabiyyi salih wa ibn salih. Adamu alayhi salam da ya ga manzo Allah sallama ya ce: kai, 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 maraba da ɗa nagari, maraba da annabi mutumin kirki. Faƙultu li Jibril, manzo sallama ya ce sai na ce wa Jibril: man hadha, waye wannan? Qala: hadha Adam, wannan kakanku ne Annabi Adam. Wa hadhihi al-aswada an yaminihi wa shamalihi nasamun. Yace wannan jama'a da ka gani ɓangaren dama da hagu, to wato gaba ɗaya rayuka ne na mutane daga farko zuwa har ƙarshe. Fa ahlul yamin minhum ahlul janna, jama'a da ke ɓangaren dama su ne 'yan aljanna. Wal aswad allati an shamalihi, bukakin jama'a da ke ɓangaren hagunsa kuma ahlun nar, su ne 'yan wuta. Allah tsare mu. Don haka fa idza nazara an yaminihi dhahik, in ya kalli gefen dama sai ya dariya saboda murna. Wa idza nazara qibla shamalihi, in ya kalli ɓangaren hagu baka, sai kuka. Yace farahaba bi wa da'ali bi khair. Adamu ya min maraba ya kuma yi min addu'a ta alheri. Thumma araja bina ila samai thaniya, sai mala'ika Jibrilu ya sake haurawa da ni zuwa sama ta biyu. Fastaftaha Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya yi ƙwanƙwasa ya nemi a buɗe. Faƙil, aka ce: man anta, waye kai? Ƙala Jibrilu, ya ce Jibrilu ne. Ƙila, sai aka ce: wa man ma'aka, kai da waye? Ƙala Muhammad, tare da Muhammad. Ƙila, sai aka ce: wa qad bu'itha ilaihi, har an aika masa ne? Ƙala Jibrilu, ya ce ƙwarai an aika masa, qad bu'itha ilaihi. Fa fataha lana, sai masu gadin sama ta biyu suka buɗe mana. Fa idza ana bibnil khala, Annabi sallama ya ce sai ga ni ga ibnul khala. Ibnul khala ma'ana ɗan, wato akwai suna da manzo sallama yayi wa Annabi Isa da Yahaya, yana ce musu ibnai khala, ma'ana su biyun kowa ɗan ƙanwar uwarsa ne. Ma'ana ita Maryamu ita ce uwar Annabi Isa, ƙanwa ce ga Uwar Annabi Yahaya. Shi kuma Annabi Yahaya ɗa ne ga matar Annabi Zakariya, wacce take ita kuma ya ce ga Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa. Kaga uwayen, wato da Maryamu da matar Annabi Zakariya, ya da ƙanwa ne. Ko ɗan kowane daga cikinsu zai kira ɗayar a matsayin khala, ƙanwar kuwa. Ma'ana, a nan ne mala'ika Jibrilu ya haɗu da Annabi Isa ɗan Maryamu, wa Yahaya ibni Zakariya, da kuma Annabi wato Yahaya ɗan Zakariya. Su biyan ya haɗu da su a nan a sama ta biyu. Farahaba wa da'awa li bi khair, ya ce suka yi min baraba kuma suka yi min addu'a ta alheri. Ka san fa yanzu karkace to ai sun mutu, kuma Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Duk wanda ya mutu to yana cikin wani shamaki wadda ba za a sake ganinsa ba sai ranar tashin alkiyama. Ai yanzu muna magana ne akan sama ta ɗaya da sama ta biyu, ba muna magana ne a cikin duniya ba. Kaga Annabi sallama da ya ce ya wuce Annabi Musa a cikin kabarinsa, a cikin kabarin dama yake ai. Amma kar mu manta wannan gurin da kabarin Annabi Musa yake, ainihin inda Annabi Musa ya mutu ne aka binne shi lokacin da ya rasu a cikin zamanin da suka yi batan kai. Da haka ba wai a duniya ya gan shi ba, a cikin kabarinsa ne Allah ya nuna masa shi. Su kuma wayannan Adamu annabi ya gan shi ne a sama ta ɗaya. Annabi Isa da Annabi Yahaya manzo sallama ya gan su ne a sama ta biyu, kuma suka yi masa addu'a. Shi malam ya ce thumma urja bina ila sama'i thalitha. Manzo sallama ya ce sai kuma mala'ika Jibrilu ya haura da mu zuwa sama ta uku. Fastabtaha Jibrilu faqila man anta? Qala Jibrilu. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun sallam. Qila wa qad bu'itha ilayhi? Qala qad bu'itha ilayhi. Fa fataha lana fa idha bi Yusuf alayhi salam wa idha huwa qad u'tiya shatr al-husni. Manzo sallama ya ce da aka haura da mu zuwa sama ta uku, mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa ƙofa don a buɗe masa. Aka ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Kai da waye? Ni da Muhammad ne. Har lokaci ya yi an aika masa saƙon annabta? Ya ce ƙwarai lokaci ya yi an aika masa. Sai aka buɗe musu, sai suka shiga cikin sama ta uku. A nan suka haɗu da Annabi Yusufa, wanda aka ba shi rabin kyan duniya gaba ɗaya, shi kaɗai. Shi ya sa a yi shi Annabi Yusufan ya haɗu da fitinar mata a wancan zamanin, saboda babu wani mutumin da ya kai shi kyau. Thumma araja bina ila sama'in rabi'a, sai kuma mala'ika Jibrilu ya tafi da mu, ya haura da mu zuwa sama ta huɗu. Fastaftaha Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya buɗe ƙofa, aka ce masa waye? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce masa kai da waye? Ya ce shi da Muhammad ne. Aka ce masa har an aika masa ne? Ya ce ƙwarai ku an aika masa. Sai aka buɗe musu ƙofa, fa'iza ana bi Idris. Annabi sallama ya ce ko da muka shiga sai ga ni ga Annabi Idris. Ya musu maraba, ya musu kuma addu'a ta alheri. Kada mu manta Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, wadhkur fil kitabi Idris, ka tuna da tarihin Annabi Idris, innahu kana siddiqan nabiyya. Shi ma annabi ne, kuma shi ma annabi ne, wa rafa'nahu makanan aliyya. Sannan mun ɗaukaka darajarsa shi ma daga cikin annabawa. Thumma araja bina ila sama'il khamisa. Sai mala'ika Jibrilu ya hura da mu zuwa sama ta biyar. Fastaftaha Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe mana ƙofa. Sai aka ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce kai da waye? Ya ce ni da Muhammad ne. Aka ce har an aika masa ne? Ya ce ƙwarai an aika masa. Sai aka buɗe mana, fa'iza ana bi Harun alaihi salam farhaba wa da'ali bi khair. A sama ta biyar da muka shiga sai ga Annabi Harun alaihi salatu wasalam, ɗan uwan Annabi Musa, ya mana maraba ya kuma yi mana addu'a. Thumma araja bina ila sama'i sadisa, sai mala'ika Jibrilu ya haura da mu zuwa sama ta shida, ya nemi a buɗe, Aka ce waye? Ya ce Jibrilu ne. Kai da waye? Ya ce ni da Muhammad ne. An aika masa ne? Ya ce ƙwarai da gaske, lokaci ya yi har an aika masa. Sai aka buɗe mana. Fa'iza ana bi Musa alaihi salam. Ko da aka buɗe, sai gani ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a sama ta shida. Farahaba bi wa da'ali bi khair, ya mana maraba kuma ya mana addu'a ta alheri. Falamma jawaztu baka, ina wucewa sai Annabi Musa ya fashe da kuka. Faƙila, sai aka ce, ma abkak, me yasa kake kuka ne? Kala, ya ce, ya Rabbi, hadhal gulamu alladhi bu'itha ba'di, wannan ɗan yaro an aiko shi bayana, yadkhulul janna min ummatihi afdalu mimma yadkhulu min ummati. Gashi shi ɗan gata ne, yayi dace, jama'arsa da yawa za su yi imani, da haka za su shiga aljanna. Ni ko nawa jama'ar ba su yi imani da yawa ba, da haka masu shiga aljanna daga cikin jama'ata ba su kai yawan nasa ba. Tare da fa shi ma Annabi Musan yana da jama'a da yawa da suka yi imani da shi, amma dai ba za ka kwatanta yawansu da al'ummar Annabi ba, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallama ya ce, thumma urija bina, sai aka tafi da mu, aka haura da mu, ila sama'i sabi'a, zuwa sama ta bakwai. Fastabtaha Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofa don mu shiga sama ta bakwai. Sai aka ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce kai da waye? Ya ce ni da Muhammad ne. Aka ce shin har an aika masa ne? Ya ce ƙwarai ko an aika masa. Sai aka buɗe mana ƙofa. Fa idza ana bi Ibrahim. Maza Salma ya ce ana buɗe ƙofar sama ta bakwai, muna shiga sai ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, musnadan zaharahu ila albaitil ma'mur, ya jingina gadon bayansa a jikin Baitul Ma'mur. Shine wanda Qur'ani ya ce wal baitil ma'mur, shine Baitul Ma'mur. Shikenan, wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakun la ya'uduna ilayhi. Wannan masallaci na Baitul Ma'mur ɗin nan, a kullum mala'iku 70,000 suna shiga su yi sallah a ciki, sa'annan su fita su tafi, ba za su dawo ba har abada. Fasa'altu Jibril, sai na tambayi mala'ika Jibril, faqala hadha al-baitul ma'mur. Na tambaye shi wannan fa, sai ya ce wannan shi ake cewa Baitul Ma'mur, yusalli fi kulla yawmin 70,000 malikun, mala'iku 70,000 ne suke sallah a ciki a kowace rana. Idza kharaju lam ya'udu ilayhi, akhiru ma alaihim. In sun fita ba za su sake dawowa gare shi ba, iyakacin shiga su kenan. Yace wa rufi'at li Sidratul Muntaha. Yace sai aka tafi da ni zuwa Sidratul Muntaha. Fa idza nabaquha ka'annahu qilalu hajarin wa warquha ka'annaha adhanul fiyul. Yace wannan bishiya mai suna Sidratul Muntaha, ‘ya'yanta kamar tulu na mutanen Hajar, ganyenta kuma kamar kunnan giwa. Fi asliha arba'atu anharin, a jikin wannan bishiya ƙasanta akwai koguna guda huɗu. Baɗinani naharani baɗinani wa naharani zahirani, wasu kogin biyu suna ɓoye, biyu kuma suna fili. Ya ce fasa'altu Jibrila, sai na tambayi mala'ika Jibrilu, faƙala ce ammal baɗinani fa fil janna, guda biyun nan suna cikin aljanna. Wa amma zahirani fannilu wal Furat, amma koguna biyun da suke fili kogin Nilu ne da na Furat. Falamma gashiha min amri lahi ma gashiha tagayyarat, yayin da wani al'amari daga Allah ya zo ya lulluɓe wannan bishiya, sai ta canza launi. Fama ahadun min khalqillahi yastati'u an yan'ataha min husniha, babu wanda zai iya sifanta maka kyau na wannan bishiya. Wa gashiha alwanu la adri ma hiya, ya ce sai na ga wani launi ya zo ya lulluɓe ta, ban san sunan launin ba. Thumma udkhiltu aljanna, daga nan sai aka shigar da ni gidan aljanna. Fa idza fiha haba'ilul lu'lu'i wa idza tara biha almisk. Aka shigar da ni cikin wato aljanna, duk wani abu da ke ciki daga tsakanin wato lu'ulu'i ne sai kuma zinare, Sai kuma ƙamshi irin na almisk, ma'ana ƙamshin turare mai daɗi. Thumma araja bi hatta zahartu li mustawa asma'u fihi sarif al-aqlam. Sai aka ɗauke ni zuwa wani irin mataki, wani matsayi, sai da na kai ina jin motsin rubutun alƙalami, ma'ana alƙalamin ƙudura wanda yake rubuta abubuwan da za su faru. Ya ce fa'auha Allahu ilayya ma auha. A nan ne Allah Maɗaukakin sarki min wahayin abin da ya aiko min. Fa farada alayya 50 salatan fi kulli yawmin wa laila. Aka ba ni salloli biyar, aka ce mun kuma wajibi ne a salloli guda 50, aka ce mun kuma waɗannan salloli wajibi ne ni da al'ummata za mu riƙa yi a kullum dare da rana. Salloli raka'a 50, biyar ɗin ma ya aka ƙare. Salloli biyar ɗin ma ya aka ƙare. Balle yanzu sallolin 50 ne, kuma kowace ɗaya ba mu san raka'a nawa ba ne. Sallah daban-daban har guda 50. Shikenan, fanazaltu ila Musa, sai na sauko sama ta shida wajen Annabi Musa. Da muka haɗu sai faƙala ma farada rabbuka ala ummatik. Annabi Musa ya ce me aka baka na ibada ga al'ummarka? Qultu, nace masa 50 salat, salloli 50 aka bani. Ce kai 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 kai, irji ila rabbik, koma wajen Ubangijinka, fas'alhu takhfif, ka nemi rangwame, fa inna ummataka la tatiquna zalika, al'ummarka ba za ta iya sallah 50 ba a rana ɗaya. Fa inni qad balawtu bani Isra'ila wa khabbartuhum. Yace ni da kake gani na haɗu da matsaloli irin na Banu Isra'ila da kuma al'amuransu, ai na gaya musu. Faraja'tu ila rabbi faƙultu ya rab khaffif ala ummati. Annabi sallama ya ce sai na koma wajen Ubangiji na, na ce Allah a yi ma al'umma taron gwame. Fahutta anni khamsan, sai aka share min guda biyar. Faraja'atu ila Musa, sai na dawo wajen Annabi Musa, faƙultu, na ce hatta anni khamsan, an share min biyar. Qala Musa inna ummataka la yatiquna dhalik, farji ila rabbik fas'alhu at-takhfif. Kai Musa, al'ummarka ba za ta iya yin wannan sallah har guda 44 ba, ka koma wajen Ubangiji ka nemi rangwame. Qala sallama falam azal arji'u baina rabbi tabaraka wa ta'ala wa baina Musa hatta qala ya Muhammad. Ban gushe ba ina je ka ka dawo tsakanin Annabi Musa da Ubangiji na Allah Maɗaukakin Sarki, har sai da ya kai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ce min innahunna khamsu salawat, wa'annan saloli yanzu na rage maka sun dawo guda biyar, kulle yawmin wa laila, da za a riƙa yi a dare. Falam ya'malha kutibat lahu hasana, wanda ya niyyar aikin lada ɗaya bai yi ba, za a rubuta masa lada ɗaya. Fa in amilha kutibat lahu ashran, idan kuma ya aikata za a rubuta masa lada 10. Wa man hama bi sayyi'a, wanda ya niyyar aikata zunubi, falam ya'malha, sai bai yi ba, lam tuktab shay'an, ba za a rubuta masa komai ba. Fa in amilaha, idan kuma ya aikata, to shi kenan za a rubuta masa alhaki ɗaya. Manzo Allah sallama ya ce fa nazaltu hatta tahaitu ila Musa, sai na sauko na zo wajen Annabi Musa, fa akhbartuhu, sai na bashi labari an mayar min da salloli biyar. Fa qala irji ila rabbika fas'alhu at-takhfif, ya ce ka koma wajen Ubangijinka ka nemi rangwame. Fa qala Rasulullah sallama fa qultu qad raja'tu ila rabbi hatta istahyaytu minhu. Ce kai Musa, na yi ta komawa wajen Allah, yanzu kan kunya nake ji, na haƙura zan tafi da haka. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da salloli na farilla da Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa manzon Allah. To kun ga anan Annabi Musa da kansa ya tausaya wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda har ya riƙa baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara ta ya koma ya je ya nemi sauƙi a wajen Allah akan al'ummarsa. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan buƙata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yi mana rangwame. Yanzu salloli daga 50 sun dawo biyar za a yi, amma kuma ladan 50 ɗin za a samu. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗin tsira. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa Annabi Musa da alheri, shi ma wanda ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sama mana rangwame game da adadin sallolin da za a yi, kar ya zamana mun kai ga yin wadda za ta fi ƙarfinmu. Subhanaka Allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa la ilaha ghairuk wala hawla wala quwwata illa bik. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.